Mun shiga Birnin Gwari, zama da mutane kaɗai muka yi, wallahi alhamdulillahi. Birnin Gwari yanzu sunan dai APC ce, amma ba ita ake yi ba. Ka shiga Birnin Gwari ka je ka samu, ka ga yadda mutane alhamdulillah sun karɓi jam'iyyar na hannu bibbiyu. Mun yi zama da su tun daga sama, stakeholders, matasa, maza da mata, mun bi su lungu da saƙo, kuma sun amshi wannan jam'iyya mai albarka. Sunana Murtala Ibrahim, wanda aka fi sanin shi da Comrade Murtala Ibrahim X-ray, mazaunin Kaduna daga ƙaramar hukumar Birnin Gwari Local Government. Ni memba ne a wannan jam'iyya mai albarka. To, ba shakka matakin da wannan jam'iyya take a cikin jihar Kaduna, 'yan Kaduna su sun sani, kuma alƙalai ne. Firar da nake da kai, kai kanka ka sani yadda take kullum ƙara, alhamdulillah, kullum ƙara ci gaba take lungu da saƙo. Jihohi, ƙaramar hukuma da muke da su guda 23, babu inda ba wannan jam'iyya ba ta shiga ba, kuma babu inda ba ma samun nasara. Kamar ni yanzu mun shiga Birnin Gwari, zama da mutane kaɗai muka yi, wallahi alhamdulillahi. Birnin Gwari yanzu sunan dai APC ce, amma ba ita ake yi ba. Ka shiga Birnin Gwari ka je ka samu, ka ga yadda mutane alhamdulillah sun karɓi jam'iyyar na hannu bibbiyu. Mun yi zama da su tun daga sama, stakeholders, matasa, maza da mata, mun bi su lungu da saƙo, kuma sun amshi wannan jam'iyya mai albarka. Insha Allahu ba da jimawa ba za ku gani a social media yadda komai yake tafiya, yake kankama yadda ya kamata.
Yanzu wani mataki ake a ɓangaren zaɓen sabbin shugabanni kafin ma a zo ga batun fidda 'yan takara gabanin 2027?
To, ba shakka muna ta shirye-shirye akan haka, kuma ka san ita siyasa lissafi ce. Muna kan lissafi, muna kawo amintattu, 'yan amana wanda za su zo, 'yan amana masu mutunci a idon al'umma, waɗanda suke riƙe al'umma, damuwan al'umma damuwansu ne, kuma suna da al'umma a zuciyarsu. Ire-irensu muke zazzakulowa domin a zama da su shugabanninmu na cikin jam'iyyar nan, suna zama da su, wanda za mu fito da su in Allah da a ba su shugabancin wannan jam'iyya ba tare da an zalunci kowane ɓangare ba.
Wasu suna ganin cewa ba ku da gurbi ko da guda ɗaya a nan jihar Kaduna, la'akari da yadda gwamna Uba Sani ya riga ya gama tattaro duka 'yan jam'iyyun adawa manya-manya suka dawo cikin jam'iyyar APC. Ina za ku sa kanku, musamman ma ana maganar ma babbar jam'iyyar adawa ta PDP da na SDP da ta taso yanzu yanzu?
To, an na ɗan yi bazawar dariya ake cewa. Kawo waɗannan, ko in ce rungumo waɗannan shugabannin zuwa jikin mai girma gwamna, ai kamar ya huda ma jikin shi wuƙa ne. Ba yanda za a yi a ce nama ne wanda kowa yake buƙatan ya ci, kuma ka kawo su a jikinka, wanda dukkansu kowa ya riga ya san da kuma ma marasa mutunci. Waɗansu daga cikin shugabannin da mai girma gwamna ya janyo jikin shi, wallahi ko polling unit ɗinsu ba sa iya ci. Yau ya kawo su a jikinsu, kuma waɗannan mutanen takara suke so su yi. Takarar nan kamar neman mace ce, dole mutum ɗaya za ta aura. To ka koga duk wanda ya gane cewa ba tiket za a bashi ba, daman ya shigo jikin gwamnati ne don ya samu wancan abun. To in ya gane cewa ba samu zai yi ba, to daga lokacin rikici ta barke. Ba shakka yayi abin da ya yi. To amma mu jira lokaci, kuma muna nan muna bibiya ƙasa, muna bibiya lungu da saƙo, muna zama da duk waɗanda ya kamata a zauna da su. To waɗannan wallahi ko a jikinmu ba ma ya samu ko ɗar a jikinmu, wai dan mai girma gwamna ya yi zama da waɗancan, ya yi zama da waɗannan, wai mai tunanin cewa a'a, mu jira lokaci, tana nan za ta watse. Ai duk abin da ba a kafa shi a abin da ya dace ba, to za ka ga sakamakon shi.